Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani ƙullin saƙandamin ƙulumboto nan naɗe cikin bakin wani ƙaton kan toro namijin agwagwa a murhun mai ɗan wake.
Na ga laya da kan agwagwa, an saka layar a ciki, an yi rami an binne.
An kuma gano sunayen wasu manyan alhazawa guda uku duk an ƙadandane su cikin saƙandamin.
An rubuta rubutun Ayatul Kursi, an yi gida gida haka, kamar dai wani kuri kuri aka rubuta sunan jama'a, sunan mutane a ciki.
Subhanallahi, ka ji ana shirin mayar da Alhaji toron agwagwa kuma gasasshe a murhun mai ɗan wake, ko da dai ita kuma mai ɗan waken ta nitse cikin fargaba da tarin ruɗani.
To, ni ma mutum ne aka iwa dai.
A hannu guda kuma, ana shirin za a ɗauki mataki kenan kwatsam sai ga wani kare kamar an jefo shi ya suri kan agwagwar ya take a guje.
An aji shaka kawai kare zai ɗauke zura da gudu, to za ka bi kare da gudu ne ka ce ka kwato kan abin nan.
Tabɗijan. To ko shi kuma wannan karen daga ina yake kuma ina ya dosa, sannan kuma yanzu da ya cinye kan agwagwar to su Alhaji kukan karnuka da na agwagwa za su ringa haɗawa suna yi a tare kenan? Muna kuma tafi da rahoton gyaran murya.
To shine zaka ji mutum ya ce ehem.
Ku dai kai, ku biyo mu zuwa can cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Mande tushen aiki wai ko nasara na jin tsoronki, amma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo ku taya mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Malamin addinin Musuluncin nan Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce kamata ya gwamnati ta samar da dokar da za ta fara tantance masu wa'azi da mawaka domin kaucewa haifar da matsala a tsakanin al'umma. A zantawarsa da gidan rediyon Dala, Malam Aminu Daurawa ya ce idan har za a samar da wannan doka to la shakka za a kaucewa duk wata matsala da ake samu daga malamai a yayin wa'azi. Shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta ƙasa reshen jihar Kano, Alhaji Manir Muhammad, ya ce wajibi ne sai al'umma sun guji ajiye kayan abinci a inda zai lalace domin kare lafiyarsu. Ta cikin shirin Doka Gatan Al'umma, Manir Muhammad ya kuma ce cin abincin da ya lalace kan sabbaba cutuka da dama a jikin ɗan adam. Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban kwalejin share fagen shiga jami'a wato CAS aji na 2001 ta buƙaci al'umma da su riƙa sadar da zumunci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. Shugaban ƙungiyar ɓangaren kimiyya Dr. Tijjani Yahya ne ya bayyana hakan yayin taron da ƙungiyar ta gudanar a jiya Lahadi. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Salma Hamisu Musa da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun salon karatun mata irin na da.
Mutanen baya an sha ibada, in ji Sharif Kamal. Ilimi shine hasken rayuwa, saƙon Ummita Awwal Sharifai. Lallai tsohuwa mai karatun da yayi, saƙo daga Aliyu Sharaɗa. Da ana cikin duhun kai, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, in ji Najib Tasi'u. Ya kamata wannan tsohuwa ta tafi jami'a, saƙon Bello Abba Rimi. Tabɗijan, irin wannan karatu haka wallahi ban taɓa ji ba, ko dan na zo a zamani, in ji Saifullahi Sharukan Kurna. Gaskiya kaka wannan karatun naki duniya ne, sako daga Abba Gemu yar gaya. Shi kuwa saƙon Umar ne da cewa yake Baba Sudani na buƙatar fassarar karatun nan. Labarin iya tsohuwa ya nishaɗantar da ni, sako daga Mina Indiya.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wata mata Binta mai ɗan wake ‘yar tsakuwa a nan Sharaɗa Kwanar Freedom ta yi arba da wani ƙullin saƙandamin ƙulumboto nan naɗe a cikin bakin wani ƙaton kan toro namijin agwagwa a daidai tsakiyar murhunta. Lokacin da ta fito tana shirin hura wuta.
Ta riga ta gama tanadin ledoji da sauran makamashi ga itacenta a gefe, za ta hura wutarta kenan ta ƙyatta ashana. Ai kuwa tana bankaɗa tokar tsakiyar murhun sai ga ƙaton kan agwagwa da dogon bakinsa a buɗe, laya ta cika shi don idanuwan duk sun ƙwala-ƙwala.
Na ga laya da kan agwagwa, an saka layar a ciki, an yi rami an binne. Ni kuma da na zo na ga gurin bai mun ba, da na duba shine sai na gani, na gayyato jama'a, kowa ya zo ya gani.
To jakada Abubakar Adam Indallahi dai ya tambayi wani mai siyar da shayi. Wai idan da a murhun ɗora garwar shayinsa ne arba da kan agwagwar, yaya za a yi ne?
To ai dole ka tsorata, dole sai ka tsorata. So za ka yi tunanin wani ne yama wani aike wanda baka san dalilinsa ba. Ka wanda yama irin wani abun ba ƙauna, kawai so ke ya ga bayan ka, ƙarshen kake son gani. Shi haka shine gaskiya abu. A to shine zahiri ga ya kama ajiya ya binne ma cikin kayanka.
To kuma yaya kenan idan da a murhun yarinyar mai abinci ne?
Ai wala gaba ɗaya murhu ma ba zan yi amfani da shi saboda ban san wani mugun ne ya kawo shi, ban san wani asirin za a yi min akai ba.
A tunaninki kuma asiri ne kawai zai sa
Kai, wala asiri ne zai sa aka kawo, ba asiri ba za a kawo kan agwagwa kuma da laya a ciki. Wa zai kawo? Duk wanda zai kawo mugu ne ko makiri, amma bai gaskiya ba zai kawo kan agwagwa ya ajiye bai kawo min agwagwa kanta man ya ce in dafa in ci.
A'a, watakila shi ya ci agwagwa amma sai ya sha'awar ke ma ki dan ci kan.
In ci kan ko in ci wa kaina masifa.
To ita dai Binta mai ɗan waken ‘yar tsakuwa, bayan ta kira mutane sun duba ɗin, sai aka ciro layar daga bakin kan agwagwar aka warware wannan ƙulli. Aka kuma gano sunayen wasu alhazawa irin su Alhaji Sani Bulu da Alhaji Yakubu Keke, har ma da wani wanda ba alhajin ba, Abbas Malamu Kaurus. Duk an haɗa sunayensu an rubuce su cikin saƙandamin Ayatul Kursiyu daga farko har ƙarshe. Cikin wani irin birkitaccen sirkulle duk an jajjefa sunayensu guri-guri. Daga ƙarshe kuma sai aka yi wani hatimi mai gidan tara hawa uku uku sau uku. Aka kuma tattare sunayen nasu a babban gidan tsakiyar gidan taran, wanda aka ɗaɗɗaure shi da wani irin lissafi a hargitse daga ɗaya sai uku. Gidan biyun kuma aka dawo aka cike shi da lamba 128 sai kuma 13, ita kuma lamba biyun sai aka kai ta can ƙasa daga gefe. Haka wani ganau ya shaida wa jakadan labarin Buhari Isa.
Ito akwai wani yaro nan da ya farke layar, ya warware zaren, ya farke layar, sai ya ga an rubuta rubutun Ayatul Kursi, an yi gida gida haka kamar dai wani kuri kuri haka aka rubuta sunan mutane a ciki.
Yanzu wa kuke tsammani ita aka yi wa ko kuma wasu aka yi wa?
Wallahi a shine abin da ba a sani ba, Allah kaɗai san wa aka yi wannan abu.
To Binta mai ɗan waken da ta shiga ruɗani da kokwanton ko ita aka jefa da wancan ƙulli na kan agwagwa.
Da sunayen mutane, to amma ni ban san da wa da wa aka yi wa ba. To ni ma mutum ne aka yi wa dai wannan na rataya a wuyansa, kowa ma iwai ije shi da Allah kawai.
To Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo dai ya ce duk wanda sunayensu yake ciki su aka so sakawa cikin musiba, amma yanzu an yi jihadi na farko an ceto su.
Eh, to kaga dama wannan shine hanya na warware sihiri. Lokacin da wannan Bayahude mai suna Lubaid ya yi wannan kulle-kulle nasa, shi ma ya jefa a cikin tsohon rijiya. Ai kaga lokacin da Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril, sai da aka je aka ɗauko wannan kulli, wannan madda sihiriya din a cikin wannan tsohon rijiya, aka ɗauko aka warware kuma aka ƙona. Sannan kuma sai aka sauka masa da kula uzu birbil falaki da kuma kula uzu birbil nasi, su ma da ya karanta a matsayin warware wancan kulle-kulle da wannan Bayahude mai suna Lubaid yayi. To wannan har yanzu kuma wannan sunna haka take. Idan ana so a warware sihiri ko kulumbutu, sai an samu istifragul madda sihiriya, sai an fito da wannan kulli duk inda yake, a tono shi, a kona shi, sannan kuma a yi karance-karance domin warware shi sihirin ga shi wanda aka riga aka yi wa. Kwarai kuwa wannan shine hanya.
To da yake dai dama an riga an ciro ƙullin layar daga bakin wancan kan toro na agwagwa har ma kuma an warware ta, sai shi kuma aka fara tunanin ya za a yi da kan toron na agwagwa. Kuma an ɗan tsaya ana tunani da shawarar ya za a yi, kawai sai ga wani kare ya su kwano a guje kamar an jefo shi.
Ya kuma sura kan toron agwagwar ya take a guje.
An aji shi ƙasa kawai kare zai ɗauke zura da gudu, to zaka bi kare da gudu ne kace zaka kwato kan abin nan. So amma takardar da ya ga ta nan mun ba yan jarida ita tana hannunsu.
Tabɗijan, to mu ma dai bayan mun karɓi takardar, mun garzaya wajen masanin yadda ake yin sirkullan Ibrahim Abdullahi, Allah sarki kaji mata kwara ne, ko da dai mun ɗan raba hanya, shi masanin sirkulla ne. Inda muka ji koshin shi kuma wancan kare da yanzu ya cinye kan agwagwar su alhazawan kenan yanzu kukan agwagwar da kuma na karnukan za su ringa haɗawa suna yin sa a tare? Da ma kuma me yasa aka zaɓi kan agwagwar wajen yin sirkullan?
Ai aba ce da ma'abota tarihi suka biyo sukan ce suna da kwankwami iskokai. Akwai bambanci in toro ne namiji kenan, akan ɗauke shi a sa, akan ma ɗinke bakin da allura, wani lokacin su sa baki ko ya danganta da irin abin da ake so a yi nufi da shi akan mutum. Akan rufe bakin dukkan wa'anda ake so, kamar an yi mu'amala ba a son a bibiya, sai a sa a yi amfani da shi a rufe bakin mutum. So in ita kuma mace ce, sukan mallaka da shi, mallaka kala biyu. Akwai mallakar da aka mallaki ɗan adam dan ana buƙatar abu a karɓa a wajensa. Akwai mallakar kuma da ake wa mutum already an riga an karɓa, ba a fatan ya dawo daga baya ya ce zai karɓi abin da aka karɓa daga gare shi. Kuma akan farraƙu daman da kan guda biyu ka samu, zan ce to wannan mudalakan farraƙu ce.
Idan
Da kan agwagwar guda biyu kuka samu, to da ana son a raba wane da wane ne.
To yanzu kuma zancen da ake shi wannan kan agwagwa, bayan an cire wannan abin katsam sai ga wani kare kamar an aiko shi ya zo a guje ya ɗauke wannan kan agwagwa ya gudu da shi, ya kenan?
Da layar tana ciki ya haɗe ya cinye, to magana ba za ta iya tashi ba. Yadda ya ɗauke wannan kan agwagwan da layin nan da ita a ciki, to gaskiya ba na jin abin da aka yi nufa da shi zai iya tashi. Ke irin wannan
Yanzu shi wancan kare da ilin kuma wancan kan agwagwa ya tafi shi, to yaya?
Ya lankume kawai ya samu nama. Nama ya samu ya ci, tunda ai ga mahallin shahid nan, wannan ake so a tabbatar da shi a ciki, to kuma ba a same shi ba.
Bashi.
Saboda haka tunda ba a haɗiye wannan ba, in Allah yadda abin da aka nufa Allah ba zai ba su nasara ba kenan.
Shi yanzu kare ya ci banza, Allah ya azurta shi da nama.
Kare ya ci banza, Allah azurta shi da nama, ya samu abincin da zai ci ƙwarai kuwa.
To ita kuma wannan abar ga ta yanzu an cire ta, ana tunanin ƙonawa, a hannu guda kuma ana fargabar tunda murhu aka nufa na wuta aka saka ta ko ana buƙatar ta sha wuta ne. In aka je kuma aka ƙona ta sai ake ganin kamar ko an daɗa saka ta a cikin wutar dai, ko in an ƙona ɗin ba matsala.
Da zarar an kona, in Allah yadda duk abin da suka nufa Allah ba zai ba su nasara ba. Ai duk abin da suka kulla a cikin kan wancan abun ne. Majority in aka zo maka da abu za a ce nemi abu kaza za mu haɗa mai aiki da shi. Saboda haka tunda aka samu rabuwa babu wane da wane akan kulla, akan ana dai tare da masu shi, ana dan zama tare cikin su, akan dan yi in Allah yadda wani lokaci bayan lokacin takama sai a dan waiwaye abin da ya kamata.
Ka ce dai malamin ya san waɗannan abubuwan sosai.
Eh, Allah ya samu dace.
Yanzu a iya ƙona wannan ɗin.
Za a iya kona ta, za a iya ya ci banza in Allah ya yarda.
Shi kuma kare ya ci banza. Shi kuma aiki ya watse.
Sai Allah ya watse da yardar Allah, Allah ba zai ba su nasara ba.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Kuma kafin ku turo nakun, bari jakada Ahmad Garzali Yakubu ya fara da Facebook.
To Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, tambayar da Baba Suda ya yi wa masu sauraro a shafin Facebook ita ce, me ake zaton zai faru idan aka tsinci kan agwagwa da laya mai ɗauke da sunayen mutane a tsakiyar murhun mai ɗan wake? Ga kuma ra'ayoyinku a kan wannan maudu'i. Zainab Zakariya Haya juyawa ta yi da baya ta ce Dala FM ina zuwa. Ba mu ƙara jin ɗuriyar ta ba. Mukutar Hassan Aliyu ya ce ba abin da zai faru sai alkhairi. Mustapha Hudu Umar ya ce ke duniya ina zaki da mu, Allah ya shirye mu da son duniya. Mudassir Sunusi Sale ya ce in dai ka san kullum da ɗan wake kake karin kumallo, to ku kulle kanka a ɗaki tsawon mako ɗaya, in ba haka ba za ka yi hatsari kanka ya tsinki. Wannan dai wani hasashe ne na malam mai asararu Mudassir Sunusi Sale Mudan. Firdausi Ibrahim Na'ibawa take cewa asiri ake niyyar yi, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Munir Isyaku Limawa Kumbotso ke cewa mu dage da zikirorin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koyar mana, in Allah ya yarda Allah zai kiyaye daga masifa. Allah ya yi tsari daga masu bin mu da sharri.
Suleiman Sani Isa ya ce duk wanda sunansa ya fito zai ta cin ɗan wake na har ya mutu. Aminu Takurano ya ce watakila kasuwa ce ta ɗan ja da baya, hakan ta sa aka ɗan yi list na wasu gwanayen cika kwano domin a yi musu kiranye su dawo. Amma fa ga gwanayen saka tsinke da kuma tsiro ɗan wake, ni kam ina layin zaranya, wato talili taliya. Yayin da Real AD na Abba ce ai ba wani abu ba ne, kawai dai an yi wani surkulle ne a jikinta. Daga AD na Abbas Bunkure sabon fegi. Yayin da Bafa Musa Minjibir ya ce babu abin da zai faru muddin aka yi bismillah. Awal Abdullahi Shehu ya ce sai ka kwance layar ka jefa wa kare ya cinye kan agwagwar. Yayin da Abba Jesa inda bai ce hakan yana nufin tuni dai ake so wanda ya hau sama ya sauka ƙasa. Suleiman Ali kan Karofi yana mai ra'ayin ba abin da zai faru a ciki, a ci kuɗin wani dai kawai shine. Yayin da Muhammad Usman ne ke cewa subhanallahi, 'yan siyasar ƙasar nan sai addu'a wajen neman mulki. Umar Abubakar Sani ya ce wanda aka rubuta sunayensu za su daɗe suna cin ɗan wake a ƙarƙashin kulawar mai murhun da aka tsinta. Yahaya Shehu damuwa yi da cewa ku da kuke tambaya sunayen wa kuka gani a ciki. Wanda ita ce tambayarsa, wanda har yanzu yana zaman jiran Baba su da watakila ya lissafa masa sunayen waɗannan mutane, duk da ku an yi hakan a baya. Ibrahim Lai sauran ɗinki gare ka.
To madalla da aikin manaja. To yanzu kuma sai rahoto na musamman akan gyaran murya, tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Gyaran murya dai abu ne da yake ɗaukan ma'ana iri daban-daban, ko dai ma'anarsa ta zahiri, murya ta makale ana so ta warware, ko kuma wani sako ake aikawa wanda kunya ba za ta bari a bayyana shi baro-baro ba. Mun ji daga bakin wasu mutane a nan Kano, ko me yake sa su yin gyaran muryar?
Gyaran murya ina yi mana saboda in yara suna sallah suna abu ba daidai ba, sai in musu gyaran murya sai su dawo daidai.
Kamar ya yake musu?
To gaskiya gyaran murya ni abin da yasa nake refreshing ne kamar na mind ɗina. Ina refreshing akan abin da zan faɗa next. To shine zaka ji mutum ya ce ehem.
To ni dai ina gyaran murya saboda ko mura, don murya ta tafi fitowa sosai.
To shi ko wani dattijo Malam Usman Jibril cewa yayi a nasu lokacin idan ka ji mai gida yayi gyaran murya to sallama yake nufi, kowa ya kintsa gashi ya dawo.
Nan da nan kuma in mai gida izo in suka ji gyaran mai, to mai gida zo sai su gyaggyara, sai su gyaggyara, sai su inda wani abu ma su kau da shi kuma su taso su tare shi. In ana sallah yaro zai gifta ko kuma suna magana a baya, za ka yi gyaran murya kana cikin sallah.
Tunda magana ake na gyaran muryar a da da kuma yanzu, wannan ne ya sa muka ji ta bakin ƙwararre a fannin sadarwa ta hanyar amfani da muryar, Malam Usaini Muhammad da ke kwalejin ilimi da fasaha ta unguwar Sani Mai Nage a nan Kano.
Kamar kuma yadda masana suka yi bayani da akwai gyaran murya ko noise da ake kira grammatical noise a turanci, kuma suka sake kasaftawa da cewa akwai noise da ake kira phonetic noise, akwai kuma semantic noise. Waɗannan duk waɗansu hanyoyi ne da suke zuwa waɗanda sauti yake fitowa, sauti ne gyaran murya ko kuma wani gyaran kuskure.
To daman ai fahimta ita ce babbar abin da ake buƙata idan ana magana, wanda ita kuma gyaran murya tana sa a fahimta. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To ga kuma Zainab Aminu ‘yar mutan Bakori da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Ahmad Gumi ya roƙi 'yan Arewa a kan kar su zaɓi 'yan siyasar da ke shirin murƙushe 'yan bindigan jeji na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Malamin ya ce bai kamata a kashe 'yan bindigan jeji ba, kuma 'yan Arewa na buƙatar wanda zai yadda ya zauna da su a yi sulhu. Malamin addinin Musuluncin mazaunin jihar Kaduna ya yi wannan furucin ne a ɗaya daga cikin karatuttukan da yake gudanarwa. Wannan magana da ya jawo cece kuce da dama a shafukan sada zumunta, inda mutane suke ganin bai kamata a ce malami kamar shi yayi haka ba. Wasu kuma na cewa gaskiya kamata a zauna da malamin nan domin a gano wai me yake nufi da irin waɗannan kalaman da yake. Labarinmu na gaba kuma shi ma daga jihar Kaduna ne, inda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama fitaccen ɗan bindigan nan Bilyaminu Sa'idu a ƙaramar hukumar Zaria. Muhammad Jalige ya ce 'yan sanda da ke aiki a yankin Tudun Gwadan Zaria ne suka kama ɗan bindigan yayin da suke sumame a yankin. An gano bindigogi kira AK-47 da harsashe 340 da wayoyin salula 10 da kuma magunguna a cikin jakar. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa alhamdulillah, Allah ya ci gaba da tona musu asiri. Wasu kuma na cewa jami'an tsaronmu, Allah ya ci gaba da dafa muku. Labarinmu na ƙarshe kuma shine bidiyon wata mata da ta yi tana ta kuka a shafukan sada zumunta, Tare da nuna tashin hankalinta yayin da karenta ya cinye mata kusan dala 2,000, kwatankacin miliyan 893, wanda ta bari akan tebur lokacin da za ta fita. Ta nuno yadda karen ya lalata mata wannan kuɗi da ta bari akan teburinta. Matar bata iya riƙe hawayenta ba, ta yi tana kuka tare da yin bayanin yadda abin ya faru. Bidiyon matar ya jawo cece kuce da dama yayin da mutane ke roƙon matar ta yafe wa karen kada ta yi mai komai, tun da dai sun riga sun saba, kuɗi ne kuma za ta samu a gaba. Wasu kuma suna cewa amma idan kare ya lalata, ita ma da laifinta, kila ta tafi bata bashi abinci ba ne sai ya tunanin abinci ne. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar Gidan Makama Special Primary School na farin cikin gayyatar tsofaffin ɗalibanta. Aji na 85 zuwa taronta karo na farko wanda za a yi a ranar Asabar, 31 ga watan Disambar da muke ciki da ƙarfe 11 na safe a harabar makarantar da ke kan titin Gidan Sarki a Kano. Sanarwa daga DJ Iliyasa Abubakar. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci a matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranaku 2 ake yin karatun a sati, kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa, akwai kuma ajin VIP na rana da dare, da ma kuma ajin da za a bi ka har gida ko ofis, da ajin literature, har ma da na public speaking da na online ma. Akwai ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za shiga makarantar ta Domain English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke Musa Baba Plaza jikin Zenith Bank a Zoo Road, ko kuma a kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu ɗin. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Za mu ƙarƙare shirin na wannan rana iya haka. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.